Da tsawo, duk tsawon mutum a duniya bai da tsawo. Duk inda ka taɓa ganin wani mai tsawo kan game mai to bai da tsawo. Wannan matakalar sai ta zuƙe ta baka zira'i 60 60, irin tsawon Annabi Adam. Duk wanda zai shiga aljanna tsawon Annabi Adam yake shiga. To kaga dan uwa, me zaka bai Allah ya ma wannan tsarin? Kaga sai kai ta biyayya, ka kyautata wa kanka da kanka, dan in kai kyautata addini kanka kyautata. An gane? Kuma tsawon Annabi Adam misali sai kamar ya kusa falwaya. Kaga dai falwaya bai zuwa ce ko? To duk ɗan aljanna kamar haka yake, ba wanda zai shiga aljanna kuma duk kai ɗaya. Yanda ta bai wancan haka ta bai wannan. Allah zai ƙara ka, kuma sannan ba za ka kauri ba. A'a, zai baka kai ba kutuɓe ba, kai ba siriri ba, mutawassidi Allah zai baka a jikinka. Allah i baka lafiyar da baka taɓa jin irin ta ba. Annabi Muhammad ya ce ɗan aljanna ko tsartar da yau ba zai taɓa yin aljanna ba, saboda tsarkin jikinka da Allah ya baka da tsarkin aljanna. Ka kogun da aka ce ba za a tsartar da baya tsartar da yau, Allah bai tanadi abin da zaka ci, Allah ne ya dafa maka. Abin da zaka sha, Allah ne ya sarrafa maka shi. Kayan lambun Allah ne maka. Abincin da zaka ci, Allah ne ya dafa kala kala abinci, ko ba zai kare ma ba.